أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A tare da ni a cikin wannan zauren akwai shehin malamin namu, wato Sheikh Harun Abdulsalam. Akramakallah, barkanku da karasowa a cikin wannan zauren.
Barka, masha Allah.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku domin za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi, kuma za mu shiga cikin shirin wato kai tsaye. A tare da ni akwai Sheikh Harun Abdulsalam. Akramakallahu, bismillah ku.
Barka. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Masha Allah.
Yan masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, kaman yanda malam kuka gabatar game da abin da ya shahi wannan zaman namu, insha Allah zai kasance game da bayani akan aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya a bisa koyarwa ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am, akramakallah.
Amma insha Allah kamin ya kasance mun shiga gadan-gadan cikin bayanin waɗannan aƙidu, za mu so ya kasance kenan mun je mun yi bayani game da abin da ya shahi wasu istilahat wanda za su taimaka mana wurin haskaka wannan bayani din.
Na'am, akramakallah.
Aƙidun Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, musamman ɓangaren usuluddin wanda ake bayani akan tauhid da kuma al'adl da kuma annubuwa da al'imama da kuma al-ma'ad.
Na'am, akramakallah.
Wayannan su ne usuluddin guda biyar a wurin Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Na'am, akramakallah.
Kuma insha Allah wannan shirin namu zai ɗoro akan waɗannan bayanai ɗin ne. Amma kamin mu shiga wannan bayanai ɗin, insha Allah za mu so ya kasance mun gabatar da wasu bayanai wanda suka shahi wasu istilahohi masu matukan muhimmanci wanda za su taimake mu cikin wannan bayani ɗin.
Na'am, akramakallah.
Na farko dai za mu cewa al'amarin addini wani al'amari ne wanda yake da haɗari sosan gaske, kuma ya zama lazim akan shi ma'abocin addini musulmi ya kasance a koda yaushe yana sa'ayi, yana ƙoƙari ganin cewa ya yi bincike, ya yi karatu game da sha'anin addinin shi. Domin duk wani al'amari in kana son ka fahimce shi, kana son ka yi shi akan hanya ingantatta, dole yana buƙatar ya kasance ka shige shi cikin ilimi ne. To sha'anin addini ma haka ne. Yanzu al'amura na yau da kullum na duniya muna ganin cewa duk wani al'amari wanda kake son kai, misali abin ya shahi kasuwanci ne, abin ya shahi aikin gwamnati ne, da abin da ya kama da wannan, za ga cewa muƙaddiman shi ilimi ne. Dole kana buƙatan Ka san abin ya yake a ilmance, domin ya zamanto ka shige shi a cikin ilimi, ka shige shi a cikin basira, sai kasance ka dace da abin da ake buƙata, abin da ake son a cimma a cikin wannan al'amari.
Wato ka san abin yadda yake a ilimance. Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
To al'amarin addini ma kasantuwan al'amari ne mai haɗari, ba ya istisna'in shi daga wannan ka'ida ba.
Na'am.
Dole zai kasance shi ne ya komai buƙata ya zuwa ga karatu da kuma bincike, domin ya kasance wannan ya haskaka hanya ɗin, kuma ya kasance an dace da abin da ake buƙata.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
To shi yasa musamman janibin abin da ya shahi aƙida wani abu ne wanda yake da muhimmanci sosan gaske a cikin rayuwar musulmi.
Na'am.
Kuma idan aƙida ya ginu, to duk abin da zai biyo baya yana da sauƙi.
Na'am, akramakallah.
Amma idan aƙida bai ginu ba, to duk abin da zai biyo baya matsala ne.
Na'am.
To kuma zuwa yanzu in abin ka auna musulmi ne game da abin da ya shahi rayuwarsu na yau da kullum, za ka iya ganin tasirin aƙidansu akan ayyukansu, salban ko kuma ijaban.
Na'am. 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 Na'am.
Wato zai kasance idan aƙidan mutum ya inganta kuma aikin shi ya yi kyau, to za gan shi akwai tasiri mai kyau wanda yake samarwa a cikin rayuwar mutum.
Na'am. Na'am.
Za ga rayuwar shi ya bambanta da rayuwar sauran mutane. Hakanan kuma idan aƙida bai inganta ba, ayyukan da za su gini su ma akan shi ba su inganta ba, sannan kuma natijan da zai ba da salbi ne, zai kasance ba natija mai kyau ba ne wanda za ga ya akasa wannan.
Na'am. Na'am, subhanallah. Wato zai dinga yin ɗarkaniya ne a cikin ayyukansa sosai.
Yauwa, wannan mummunan tasiri zai bayyana ga hili. Za ga cewa rayuwar mutum zai kasance ba rayuwa ba ne mai hadafi, ba rayuwa ba ne wanda ya ɗoru akan asasi.
Na'am. Na'am.
To wannan haɗarin al'amarin shine ba kawai al'amari yana tsaya ba ne a nan duniya ba kawai, al'amari yana tare da mutum ne hal abada.
Ya Allah.
Abu yana da alaƙa da makoman mutum na hal abada.
Subhanallah. Wato zai bi shi har kabarinsa, har tashi ma, har tashin kiyama.
Eh, shine kenan abu ne wanda yake lazim dole kasance mutum ya tsaya, ya yi tunani akan wannan al'amarin, ya san ta ina zai shiga cikin wannan al'amarin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ko dole sai ta hanyar karatu, sai ta hanyar bincike.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kasance an yi karatu a inda ake zaton shi, wato wurin ahalinsa, kuma ya kasance an yi bincike da niyyan ana son a kai ga haƙiƙa kuma ana son a kai ga gaskiya.
Na'am. Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala cikin lutufin shi da rahaman shi sai zamanto ya kama hannun mutum.
Na'am. Wato idan mutum ya kasance cewar yana son ya gane gaskiya a inda take, to wato ya kamata ya yi bincike da ikhlasi.
Na'am. Sosai.
Wato ya sa Allah shi yana so ya nemi gaskiya ne.
Wurin gaske. Wannan lazim ne, domin in ya kasance bincikenka saboda wani hadafi ne daban, misali ba don Allah ba ne, kuma ba kana son ka fahimci gaskiya ba ne, bincike ne kan misali asasin kana da wani maslahanka ko don kuɗin abin duniya ko don ka zamanto kana jayayya ko abin da ya kama da wannan.
Na'am. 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 Haka ne.
To wannan galiban yana nisa da hidaya da kuma shirya ta Allah subhanahu wata'ala.
Ya salam. Ya salam. To Allah ya kiyaye mu.
To shi yasa yana da kyau ya kasance ga mu al'umma musulmi an fahimci wannan al'amarin kuma an dage, zamanto an sa duk ƙoƙarin da ake iya sawa, an ba da duk gudunmuwan da za a iya ba da ganin cewa an fahimci wannan addini kuma an yi aiki da shi, kuma an maida shi wani asasi wanda za a rayu a kan shi.
Na'am. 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 Haka ne. Haka ne.
To kasantuwan kuma addinin musulunci wani abu ne wanda yake tsari ne na Allah subhanahu wata'ala, ba tsarin wani ba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala shi ya tsara komai yanda ya kamata a bi shi, yanda ya kamata a bauta masa.
Na'am. Na'am.
To dole kuma a fahimci wannan, dole kuma a san wannan. To shi yasa yana da kyau ya kasance mun fahimci wannan. Da yawa daga cikin waɗanda suke da matsala a addininsu ko kuma a yau suka kama musulunci matsala sakamakon mummunan fahimta da suka yi ma addinin musulunci.
Na'am. Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Idan aka yi musulunci mummunan fahimta, to wannan zai ba da wani ma'ana daban, kuma akwai sakamakon da zai iya ba da ta yanda yana da haɗari sosan gaske.
Subhanallah. Eh.
Na ganin misali cikin sauƙi mutum dan bai fahimci menene ma'anan musulunci ba zai iya kafurta wani.
Subhanallah.
Cikin sauƙi dan mutum bai fahimci menene addini ba zai kasance Ya hidda wani daga addini.
Na'am, zai iya cewa ma jininka ya halatta ma a zubar da shi.
Yawa, ko kuma ya kasance ya kirkiro wasu abubuwa da sunan addini ko da sunan musulunci, alhali ba su da alaka da musulunci. To yau da kullum irin abin da muke ganin da yawa daga cikin ikhtilafat ma da ake samu da kuma irin adawa da ake kullawa tsakanin musulmi da kankansu, za ga cewa sakamakon mummunan fahimta ne da aka yi ma addinin musulunci. Amma in abin a ce an fahimce shi a yanda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya yi ta'arifin shi, a yanda jagororin addini, annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma limaman shari'a suka yi ta'arifin addini, to ba wani sauran ikhtilafi da kuma saɓani, ba wani sauran adawa. Sai kasance an rayu a cikin yarda na Allah subhanahu wata'ala, kuma an rayu akan addinin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata.
Na'am, akramakallah.
To shi yasa yana da kyau ya kasance kamun mu shiga wannan maudu'i, kamar da muka bayani, yana da kyau ya kasance mun fahimci wasu istilahat masu muhimmanci sosan gaske.
Na'am, akramakallah.
Alal misali, game da abin da ya shahi addini ko kuma game da abin da ya shahi musulunci, muna son mu fahimci wannan abubuwan, wannan istilahohin menene. Alal misali, za mu ga cewa malamai suna ta'arifin addini da cewa addini ma'anan shi ta'a ne. At-ta'a. Addini bi ma'ana at-ta'a, ma'ana biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Hakanan kuma zaga cewa a istilahin malamai suna ishara, wannan ma'anan zai iya kasancewa ya dace da ma'ana na luga, ko ta'a ko kuma jaza. At-ta'a aw jaza, wato at-ta'a biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma sakamako, jaza. Shi yasa ake cewa maliki yawmiddin. Yawmiddin ma'ana ranan sakamako, yawmul jaza. To nan addini ya zo da wannan ma'ana, ma'ana ne lugawi. Amma a istilahin malamai na aƙida suna fassara addini da cewa shine al-iman bi khaliqil kaun wal insan, imani da mahaliccin wannan duniya din da kuma mahaliccin mutum, wa bil ahkam wal waza'if al amaliyya al mula'ima li hadha al iman. Hakanan kuma da imani da hukunce-hukunce da kuma wazifofi wanda suke ana aiwatar da su, wanda suka dace da wannan imani din. Kaga kenan a nan wurin cikin wannan ta'arifin muna da al'amura guda biyu. Muna da aƙida, Hakanan kuma muna da aiki.
Aƙida, na'am. Aiki, na'am.
Kenan addini kana iya cewa wani abu ne wanda musamman muna magana ne kan addinin musulunci. Addinin musulunci wani abu ne wanda yake an rakaba shi da abubuwa guda biyu, janibin aƙida da janibin aiki. Tare suke. Lazim ne ya kasance mutum ya yi itikadi da Allah subhanahu wata'ala kan cewa shi ya halicci wannan duniya din, shi ya samar da wannan wujud din, hakanan kuma shi ya halicci mutum. Kai imani da wannan. To wannan imanin kuma yana lizimta maka bin dun wazifofi da kuma hukunce-hukunce wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta maka. To a nan wurin zamu ga cewa, kamar da muka bayani kan cewa a nan wurin zamu ga cewa wannan ma'ana na istilahi ya haɗu da rukuni guda biyu. Rukuni na farko shine aƙida.
Aƙida.
Dole a samu wannan aƙida din. Rukuni na biyu shine watan koyarwa na wannan addini din kenan, ta'alim da kuma ahkam, ahkamul amaliya, wanda zamu ga cewa akwai ɓangaren ibadodi.
Watan hukunce-hukuncen aiki kenan.
Hukunce-hukuncen aiki kenan.
Na ibada.
Hakanan kuma akwai ɓangaren mu'amalat, mu'amaloli. To zaga cewa janibin ahkamul amaliya sun ƙunshi wannan bangarori guda biyu. Kuma ya kasance ibadodi ne, kuma ya kasance ɓangaren mu'amalat ne. Kuma dukkaninsu akwai hukuncin Allah subhanahu wata'ala a kansu. Kenan ma'abucin addini shine mutum da yake kiyaye waɗannan rukuna guda biyu. Ya ce wane mutadayyin ne, ma'ana yana addinantuwa da addinin musulunci, to za a same shi da aƙida, ya iman da Allah subhanahu wata'ala. Hakanan kuma za a same shi yana tabbaka dokokin Allah subhanahu wata'ala, tabbaka hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala a cikin rayuwar shi.
Na'am, akramakallah.
To a nan wurin za mu ga cewa muna buƙatan Mu fahimci wannan. Kamar janibin da muka ce za mu so bayani akan shi nan ɓangaren aƙida kenan, za mu ɗaukan shi janibin usuluddin.
Na'am, usuluddin.
Usuluddin.
Dama akan wakalla ina so ne muku tambaya akan shi usuluddin din. To amma ban sani ba ko magana ta ku za ta kasance cewar ta shiga cikin shi bayanin, amma dai
To shi kenan, za mu dan ishara kan shi in so sai mu shiga wannan tambaya din.
Na'am, to Akramakallah.
insha Allah. Kenan tunda mun ce wannan addini din a ta'arifin shi istilahi ya ɗoru akan rukunai guda biyu.
Guda biyu.
Rukuni na farko shine aqida, na biyu shine aiki, wato hukunce hukunce kenan.
Aiki.
To a nan wurin ɓangaren aqida din dole mu ɗauke shi ɓangaren usuluddin kenan. Wanda shi wannan aqida din yana ɗauke da aƙidodi ne kenan daban-daban. Wanda kuma abin da ake nuni shine nan wurin kenan usuluddin, asulla na addini. Janibin kuma aiki za mu ɗauke shi ɓangaren furu'uddin, rassa na addini.
Na'am, wato resina ko?
Na Addini.
Na addini.
Kenan wanda su suna ɗoruwa ne akan asulla. Suna inda shi asalin addini yana nufin asasan shi, tushen shi, abin da addinin musulunci ya gino akan shi. To kuma su furu'uddin su ba su zuwa dole marhalan su sai bayan aƙida ne. Bayan aƙida ya ginu su kuma suke zuwa su zauna kan aƙida din. Shi yasa in aƙida bai ginu ba, wannan ba su da wani kima. Zai kasance kenan ba su inganta ba. To shi a nan wurin yana da kyau ya kasance tunda mun yi bayani kan cewa za mu yi tarkizi ne akan usuluddin, wanda shine ya shahi janibin aƙida.
Haka ne.
Kuma shine wanda ake kira istilahi da alfiqhul akbar, watan fiqhu wanda yake mafi girma.
Na'am, shine alfiqhul akbar.
Da yawa tana mutum ya ɗauka cewa gaban ga ɓangaren abin da ya shahi hukunce hukuncen halal da haram shine fiqhul akbar. Amma a istilahin malamai suna cewa aqida shine fiqhul akbar.
Na'am, shine fiqhul akbar.
Saboda in ka san shi shine asase wanda za ka yi gini a kan shi.
Na'am na'am.
Duk wani aiki wanda Allah subhanahu wata'ala ya buƙaci ka aikata, ɓangaren ahkam, ɓangaren waza'if, dole zai kasance ya yi daidai da wannan aƙida din ne, kuma ya zauna ne akan wannan aƙida. Kenan dole wannan aƙida ya zama to ya inganta.
Na'am, akramakallah.
To wannan kuma shi usuluddin kamar da muka yi bayani su ya sun sun kunshe abin da ake kira a tauhid, wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da kuma al'adl, wato adalcin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da annubuwa, annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Na'am.
Hakanan kuma da al'imama, to imamanci, khalifanci a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na iyalan gidansa tsarkaka. Sai kuma al-ma'ad, wato makoma. To wa'annan su ne usuluddin wanda ya zamanto wajibi ne mutum ya yi imani da su. Wajibi ne mutum ya yi imani da su. Sannan in har mutum bai yi imani da su ba, to yana da matsala. Ba a yi kiran shi musulmi.
Subhanallah.
Ko da ɗaya daga cikinsu.
Na'am, idan ya samu matsala a guda ɗaya.
To ba a yi kiran shi musulmi.
Subhanallah.
Sai dai a nan wurin dole muna za mu yi bayani nan gaba kan abin da ya shahi ɓangaren al'adl da kuma al'imama. Wanda su ma sun samo abin ga asali ne. Shi adalci ya samu asali ne daga tauhid. Hakanan shi ma imamanci ya samu asali daga nubuwa.
Daga nubuwa, na'am.
Shi yasa za su kasance kenan su ɓangaren usulul mazhab kenan.
Na'am, akramakallah.
To kamar zai kasance kenan idan har mun ɗauka kan cewa usuluddin, asulla na addini, wanda za mu iya kiran, za mu ɗauka misali akwai wanda suke am, akwai kuma khas. Am su ne wanda duk musulmi, duk kusan za a cewa duk addinai na sama. Kamar ka ɗauki Yahudanci.
Na'am, kamar Nasaranci.
Ko Nasaranci. Da Musulunci, kowa ya yi imani da wannan. Kan cewa misali sabon Allah subhanahu wata'ala da kuma annabcin annabawa da kuma ma'ad. To amma Janibin imamanci da kuma adalci, shi wannan zaga cewa ɓangaren mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam su sun keɓanta da wannan.
Ta Ahlul Bait. Na'am, su suke da wannan.
Shi yasa wasu sun kira shi cewa wannan shine usulul mazhab.
Na'am. Na'am.
Wannan asulla ne na mazhab.
Na'am.
Mun ce idan ka inkarin ɗaya daga cikin usulul din, ka haita daga cikin musulunci.
Na'am.
To amma idan mutum ya inkarin ɗaya daga cikin usulul mazhab, bai hita daga addini.
Na'am. Ma'ana idan yayi inkarin imama.
Idan ya inkarin imamanci, ko ya yi inkarin adalci, bai hita daga bai hita daga musulunci.
Imamanci, na'am. Adalci. Na'am. Musulunci. A ce ya fita daga musulunci kaɗan.
Sai dai a ce ya hita daga wannan mazhabin da ya ɗauke su wannan a matsayin asali.
Na'am. Na'am.
Shi yasa yana da kyau kasance bambance a wannan.
Na'am, akramakallah.
Na'am, misali wasu suna ta akan cewa don usuluddin ne. To amma akwai usulul mazhab wanda muka ishara kan ɓangaren adalcin Allah subhanahu wata'ala da kuma ɓangaren imamanci.
Na'am.
Wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihi wassalam shi yake itibarin wannan, saboda kadiyan itibari ne da kuma istilahi su suka ba su wannan, su suka sanya wannan a matsayin aƙida, a matsayin asali na addini.
Na'am. Na'am.
Shi ma ba kawai haka nan ba. Akwai dalilai masu ƙarhi sosan gaske wanda nan gaba za mu bayani a kansu, wanda suka dogara a kansu suka ɗauki wannan a matsayin asulla na addini.
Na'am. Na'am.
Kenan idan har mutum yana buƙatar ya fahimci wannan, dole yana buƙatar ya yi bincike, dole yana buƙatar ya ji dalilansu, dole yana buƙatar ya gamsu, sai ya kasance
Na'am. Na'am. Na'am.
imanin shi ya inganta, kuma ya kasance aƙidan shi ya inganta.
Na'am.
To in za mu koma kun ɓangaren abin da ya shahe
Na'am.
musulunci.
Na'am, akramakallah.
Shi ma mun ce muna buƙatar ya kasance shi wannan musuluncin mun fahimce shi da kyau. Mun yi bayani kan cewa shi matsalan waɗanda suke kafurta musulmi, suke hidda su daga addinin musulunci, suna da matsala, ko ma ba su fahimci addinin musuluncin ba, ko ma da gangan suke yi, ɗayan biyu.
Na'am. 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 Na'am.
To shi addinin musuluncin mene ne? Addinin musulunci yana nuhin miƙa wuya,
Na'am.
khudu da kuma inqiya daga Allah subhanahu wata'ala, ƙanƙan da kai da kuma miƙa wuya, taslim, miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, sallama ma Allah subhanahu wata'ala cikin dukkan abin da ya umurce ka ko ya hana ka.
Na'am. Na'am. Wato sallamawa. Na'am. Na'am.
Wannan shine ma'anar musulunci.
Shine musulunci. Na'am.
Saboda haka za mu ga cewa musulunci shigan shi yana da sauƙi, yana da sauƙi. Tunda misali in muka duba menene abin da mai mutum zai gaya ya zamanto ya zama musulmi.
Na'am.
In ya hurta abin ga shahada guda biyu, to shikenan ya musulunta.
Kalmar shahada, eh.
Al misali mu duba mu ga yadda sashen malamai suke bayani game da abin da ya shahi musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan wurin suna cewa malaman luga, yani aslama islaman, mutum ya miƙa wuya miƙawa.
Na'am. Na'am.
In qada fa huwa muslim.
Na'am.
Ya miƙa wuya kenan shi musulmi ne.
Na'am.
Amma a istilahin musulunci in aka ce dakhala fil islam fa huwa muslim, ya shiga cikin musulunci kenan shi musulmi ne.
Na'am.
Amma ta yaya ne wannan musuluncin yake haƙaƙuwa? Suke cewa ya tahaqqaq dukhulul insan fil islam bil iqrar bil lisan wa qawluhu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Na'am. Na'am. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kenan shigan mutum musulunci yana haƙaƙuwa ne ta ina? Idan ya kasance ya yi ikirari da halshen shi, kan ya ambaci wannan abun shahada guda biyu, kalmar shahada guda biyu, cewa ya shaida da lallai ne ba wani abin bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya shaida cewa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne.
Na'am. Na'am. Kalmar shahada, eh. Sai Allah. Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan ya shiga cikin musulunci. Kenan wa ma'ana shahadatul ula al-iqrar bi an la khaliqa wala ma'buda illa Allah.
Na'am.
Ma'anan kenan shahada ta farko ne ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan shine kasance kenan babu wani mahalicci, babu wani abin bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wataala.
In ba Allah ba. Na'am.
Shahada kuma ta biyu, wa ma'ana shahadatu thaniya al-iqrar bi anna Allah ar-rabb arsala Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi shari'atil Islam. To ya kasance kenan mutum ya yi ikrari, ya tabbatar kan cewa manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam manzo ne. Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da me? Ya aiko shi da shari'a na musulunci. Wa annal muqirra yata'ahad bil amal bi tilka shari'a. Kenan shi mutum da yake ikrari da wannan, yake furta wannan kalma ta shahada, menene yake yi? Kamar yana ɗaukan alkawali ne. Yana ɗaukan alkawali ne kan cewa shi yana aiki, zai yi aiki da wannan shari'a din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. In yi haka shikenan ya zama musulmi.
Ya zama musulmi, na'am.
To wanda yake haka, kai wani haƙƙi ne kake da shi ka hidda shi cikin musulunci? Za mu ga misali wasu ɓangare daga cikin musulmi, sa'ayinsu da aikinsu da ƙoƙarinsu ya taƙaita akan lalle lalle sai sun hidda wasu mutane daga addinin musulunci.
Lallai haka ne.
Dole ka bi aƙidansu, in ba haka nan muka haita daga addinin musulunci.
Jininka ya halatta.
Jininka ya halatta. To kaga wannan kuskure ne, ya samo asali daga rashin da sun san cewa duk wanda ya hurta wannan kalma din ya shiga cikin musulunci. Da yawa daga cikin musulmi suke kahurtawa suna hurta wannan kalma din.
Gaskiya ne.
Musamman misali madrasa ta mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, Aqidunsu gaba ɗaya sun ɗoru ne akan asasi na Alkur'ani da kuma ingantattar sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hankali.
Na'am.
Saboda haka babu wani hanya wanda za a bi a ce a kahurta su, balantana a ce a halatta jinin su. To haɗarin wannan al'amarin shine wanda muka ishara tun farko kan cewa rashin fahimtar addinin musulunci yana da haɗari sosan gaske.
Subhanallah.
Saboda mutum zai iya halatta jinin wani, ya zub da jinin wani ga banza.
Subhanallah.
Ba tare da haƙƙi ba. Ba tare da wani haƙƙi ba. Saboda kawai ya jahilci addinin musulunci din. Ya je ya yi tatbikin abin da ya fahimta ne ga sunan cewa shi ne musulunci, alhali ba shi ba ne musulunci. Kuma a kan shi ya zartar da hukunce-hukunce. Shi yasa abin yana da haɗari sosai.
Alhali kuma Ubangiji ya yi gargaɗi mai tsanani cewar duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙinsa ba, To Eh, wuta ne, kuma akwai azaba mai girma.
No, ka gani. sakamakon mutumin wuta ne. Ka gani, haɗarin wannan al'amarin kenan. To kuma abin ba zai tsaya nan ba, zai kasance sannu-sannu kuma suna ƙoƙarin jayo mutane kuma su fahimtar da su wannan mummunan hanya din. To su ba su kaɗai suka ɓace ba, sun ɓace ne kuma suna neman su ɓatar da wasu tare da su.
Subhanallah.
Wal billah.
Allah kiyaye mu.
Kenan addinin musulunci idan muka duba kuma za mu ga cewa shi wannan addinin shine musulunci din da shi dai ne sunan da Allah subhanahu wata'ala ya ba dukkan shari'o'i wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar akan manzanninsa wanda suka gabata tun kamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda za mu iya ganin kenan Allah subhanahu wata'ala a cikin suratu Ali Imran aya ta 19, Allah subhanahu wata'ala na cewa inna dina inda Allahil Islam.
Islam, na'am.
Lallai ne addini a wurin Allah subhanahu wata'ala shine musulunci.
Musulunci, na'am.
Wa ma ikhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Su kan kansu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba littahi ba su yi saɓani tsakanin su ba sai bayan hujja ta zo musu, sai bayan ilimi ya zo musu.
Allahu akbar.
Suka yi saɓani tsakanin su kuma saboda hasada da kuma son duniya da son shugabanci da abin da ya kama da haka, wannan ya zo ya sa saɓani tsakaninsu bayan ma hujja ya zo musu. Kenan su kan wanda suka gabace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kan kansu shari'an da annabawan suka zo musu da shi musulunci ne.
Na'am, akramakallah.
Saboda haka kenan musulunci shine sunan dukkan shari'o'in da Allah subhanahu wataala ya saukan ma annabawan shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To akramakallah, da yake ana nuna mun lokacin dan tafiya hutu yayi, idan mun dawo za a dora insha Allah a cikin inda kuka tsaya. To masu kallon mu, da fatan ana sauraron su malam abin da suke mana bayani, Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka saurara. Za mu je hutu na ɗayan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da bayanai insha Allah. Ku biyo mu.
Alaika salatullah
wasalamuhu ya mujtaba dahi.
Da farko zan fara da sarkin da bashi da kishiya.
Sarkin da ya yi dare da rana, ya yi miyahun jariya. Shi ya yi al'arshi da kursiyu can a samaniya. Shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi. Ƙara dubin tsira ga Annabi Muhammad Ahmadi. Da alayen manzo kamar Ali Zainul Abidin. Da matayen manzo ummahatuna ban bare su ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya muj.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan sabon shiri, wato mai suna rabe-raben gadon annabawa a aƙidun Shi'a. Amma yanzu muna yin bayani ne a aƙidun Shi'a a mahanga ta Ahlul Baiti alaihim salam. Za mu koma ga malam domin ci gaba da bayani a inda malam ya tsaya. Akaramakallahu, bismillah ku.
Muna nan muna bayani game da abin da ya shahi addinin Musulunci. Kuma mun ishara kan cewa shi wannan addini, al-Islam, shine sunan da Allah subhanahu wata'ala ya ba dukkan shari'o'i wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma annabawan shi kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kuma za mu iya ga cewa shi addinin Musulunci shine dai addinin nan da Allah subhanahu wata'ala bai yarda da wani addini ba in ba shi ba. Allah subhanahu wata'ala na cewa a cikin Sura Ali Imran aya ta 85: wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Ahsantum.
Kenan duk wanda ya nemi wani addini wanda yake ba addinin Musulunci ba, to Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba.
Subhanallah.
Shi dai ne addinin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake sakayya a kan shi. Kuma shi wannan addinin Musulunci shine addinin da duk annabawa Allah subhanahu wata'ala suka zo suka dun da misali in muka dubi Yahudanci ko muka dubi Nasaranci, Musulunci ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa da shi. Musulunci ne Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa Alaihi salam da shi.
da shi.
Amma bayan su sun harrafa wannan musuluncin, sun caccanza abubuwa, sun sa son ransu a ciki.
Subhanallah.
Sai ya kasance yanzu abinda suke yi shine Yahudanci ba Musulunci ba. Abinda suke yi shine Nasaranci ba Musulunci ba. Amma Musulunci wanda Allah subhanahu wata'ala aiko manzon Allah, cikamakin annabawa, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga cewa shi wannan musuluncin yana nan, kuma shine Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, kuma shine Allah subhanahu wata'ala yake karɓa.
sallallahu alaihi wa
Kuma lazim ne duk wani wanda zai yi addini ya kasance shi wannan addinin Musuluncin shine zai riƙa, saboda shine ingantaccen addini kuma addini da Allah subhanahu wata'ala yake karɓa kuma yarda da shi.
Na'am, akramakallah.
Kuma wannan addinin Musulunci yana da abubuwan da yake banta da shi, wanda sifofi ne wanda lazim su kasance tare da shi a kodayaushe. Al misali, addinin Musulunci addini ne wanda yake a kodayaushe yana ɗaukaka ne, yana gaba ne, yana sama ne. Wani abu bai zama saman shi. Kamar yadda ya zo cikin nasin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al-islam ya'lu wala yu'la alaihi. Shi Musulunci a koda yaushe shine sama, ba wani abin da yake kasancewa saman shi. Sannan da yana daga cikin sifofin addinin Musulunci kan cewa babu wani ɗaukaka ban da shi. Hadisi ya zo daga Imam Ali alayhi salam cikin Nahjul Balaga, hikma ta 371. Imam Ali alayhi salam yana cewa la sharafa a'la min al-islam. Babu wani ɗaukaka wanda ya ɗara Musulunci. Kenan Musulunci yana da kima. Kenan musulmi yana da kima. Wannan shine ni'ima na farko wanda ya kamata musulmi ya gode ma Allah subhanahu wata'ala a kai, kan Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi musulmi. Ya samu kanshi musulmi, gode ma Allah subhanahu wata'ala babban ɗaukaka ne.
To kuma za ga cewa akwai samaha irin na addinin musulunci.
Na'am.
Za mu ga cewa irin ragowa na addinin musulunci da kuma kau da kai da kuma yafiya irin na addinin musulunci.
Na'am.
Kan cewa idan mutum ya kasance ya musulunta, to yanzu abin da ya kasance ya aikata can cikin jahiliya ba a kama shi da shi.
Na'am. Na'am. Wato kafin ya shigo musuluncin.
Kamar an Kamin shiga cikin musulunci.
Na'am, na'am.
Kamar an juya wannan shahin ne, an ƙare da wannan kadiya.
Mhm. Mhm.
Yana zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya zo a cikin Usulul Kafi, jild na 2, shahi na 461, hadisi na 2.
Alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ahsana fil islam lam yu'akhaz bima amila fil jahiliya.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Duk wanda musuluncin shi ya kyautato, ya inganta,
Mm. Na'am. Na'am.
to shikenan ba za a kama shi da abin da ya aikata ba a cikin jahiliya.
Allahu akbar. An yi mai afuwa.
An mai afuwa.
Allahu akbar.
Wa man asa'a fil islam ukhiza bil awwal wal akhir.
Mm. Mm.
Amma bayan ya musulunta fa, to yanzu akwai nauyi kan shi.
Mm. An buɗe mai wani sabon babi.
Eh, wani sabon babi.
Mm.
Daga lokacin da ya musulunta har zuwa ƙarshen rayuwar shi, to ana masa lissafin wannan.
Mm. Mm. Allahu akbar.
In ya aikata alkhairi zai ga alkhairi, in ya aikata mummuna zai ga mummuna.
Mm. Mhm. Zai ga mummuna, na'am.
To ta nan ne muke ganin cewa kenan lazim ya kasance musulmi ya kasance yana himmantuwa da addinin shi.
Mm.
Kada ya kasance musuluncin ka na gado ne.
Mhm.
Misali ka tashi a gidanku kowa musulmi ne, kai ma ka musulunta.
Mm. Na'am.
Ka tashi a unguwanku don musulmi ne, kai musulmi ne. Ko a ƙasar ku misali don musulmi ne, kai musulmi ne.
Mm. Mm.
Babu wani tahqiqi wanda kai, babu wani bincike wanda kai bisa kan ingancin musulunci wanda zai ƙarfafa ka akan musuluncinka, aƙalla ka iya ba musuluncinka kariya, ko kuma aƙalla ka iya yaɗa shi da kyau.
Na'am. Mm. Mm.
To wannan yana da haɗari sosan gaske. Wannan kuma shi yasa muke ganin da yawa daga cikin musulmi, wal billah, sai a zo a ruɗe su da wata shubha, sai zamanto mutum ya canza addinin shi, ya bar addini.
Na'am. Mm. Mm. Ya Allah. Subhanallah.
Wani abin ma yana nan cikin addinin musulunci, amma saboda bai san shi, misali musuluncin kawai muna musuluncin gado ne.
Mm. Mhm. Eh, babana yana yi ko kakana yana yi, na taso na gada.
Eh, amma ba a ɗauka ba addinin musulunci wani abu ne wanda ake karatun shi ba kuma a gane shi.
Mm.
Tana yiwuwa kawai za a ɗauka kan cewa addinin musulunci wani abu ne wanda mutum zai karanta a mustawan ya iya sallah, ya iya karatun sallah kawai shi kenan, sauran abubuwa ba abin da ya dame shi.
Mhm. Mm.
To amma akwai nauyi kan shi.
Mm.
Dole ya kasance aƙalla kana iya ka kare addininka, kuma wani ba zai iya sa maka shubha ba game da addininka.
Na'am. Mm.
Kuma aƙalla ya kasance kana iya ka bayyana ma wani addininka, ka kwaɗaitar da shi domin shigo addininka.
Mm. Mm.
Aƙalla wannan mustawa musulmi ya kamata ya zamanto ya kai wannan mustawa ɗin, musamman kuma a wannan zamani.
Mm. Haka ne malam.
To wannan yana nuna mana kenan matsayin musulunci da kuma haɗarin rashin bashi muhimmanci.
Mm.
Sannan akwai hadisi na Imam Ali alayhi salam wanda shi ma zo cikin Nahjul Balaga, huɗuba na 198.
Salatu wassalam. Na'am. Na'am.
Imam Ali alayhi salam yana bayyana kiman musulunci da kuma girman musulunci da darajar musulunci da girman musulunci a wurin Allah subhanahu wata'ala kan kansa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Imam Ali alayhi salam yana cewa inna hazal islam dinullah.
Na'am.
Wannan musuluncin da kuke gani, Imam Ali ya ce addinin Allah subhanahu wata'ala ne.
Allahu akbar. Na'am, wato addinin Allah ne. Na'am.
Allazi istafahu li nafsihi, wanda ya zaɓe shi ma kanshi.
Mm. Allahu akbar.
Shine addinin inna dina inda Allah islam.
Inda Allahil Islam, na'am.
Addinin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa kuma ya yarda da shi, bai karɓa wani addini in ba wannan ba.
Mm. In ba shi ba, na'am.
Wastana'ahu ala ainihi, kuma shine ya reni addinin musulunci da kanshi.
Mm. Mm.
Shi ya tsara shi, shi ya rene shi, kuma shi yake jagoranci a kanshi, shi yake bayanin ya za a yi shi.
Na'am. Mm.
Wa asfahu khiyarata khalqi, haka nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓan ma wannan addinin musulunci hiyayyen halittunsa.
Mm. Na'am.
Ba kowa ba ne zai iya kasancewa jagora cikin addinin musulunci.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabawan shi daga cikin hiyayyen halittunsa.
Halittu, na'am.
Hakanan wasiyan annabawansa su ma zaɓaɓɓun halittunsa.
Mm.
Saboda haka su kaɗai ne suke iya kasancewa jagorori, masumai kenan, su kaɗai za su iya kasancewa jagoranci akan jagorori akan wannan addini.
Mhm. Na'am. Akan wannan addini.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su akan haka.
Na'am.
Wa aqama da'aimahu ala muhabbati.
Mm.
Hakan Allah subhanahu wata'ala ya tsaye da gimshiƙan wannan addini din akan me?
Mm.
Akan son shi.
Na'am.
Azalla al-adyan bi izzatihi wa wada al-milal bi raf'ihi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kaskantar da dukkan wasu addinai
Na'am.
gaba ga addinin musulunci. Wato duk wani addini wanda yake ba addinin musulunci ba to kaskantacce yake gaban addinin musulunci.
Na'am.
Addinin musulunci ya yi shi izza, ya yi shi ɗaukaka.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma Allah subhanahu wata'ala ya aje dukkan wasu addinai
Mm.
ta hanyar ɗaukaka musulunci.
Na'am.
Shi yasa al-islam ya alu wala yu'la alai. To wannan bayanai ne wanda za mu ga kenan daga bakin masumai, wanda za ga cewa suke bayanin kimar musulunci da darajar musulunci da matsayin musulunci.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ashe kenan musulmi yana kan addini wanda yake yardajje kuma addini mai kima mai daraja haka, ya kamata ya kasance ya san shi kuma ya ginu a kai kuma yana iltizami da shi.
Mm. Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Kada ya kasance musulmi ya tai a matsayin ni musulmi ne kawai a suna, amma a aikace za ga cewa wani abu daban ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Kamar da za ga cewa wasu wurare ƙasashen musulmi ne ma, in ka zo sai dai ka ga musulmi, amma in ka lalube musuluncin ba za ga musulunci ba.
Mm. Na'am. Mm. Babu musulunci.
Amma za ka je wasu ƙasashe wanda kuma su ba musulmi ba ne, amma za ga cewa suna ayyuka irin na musulunci.
Mm. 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 Za a ga ɗabi'unsu kamar na musulmai.
Za ga ɗabi'unsu na kamar na musulmi.
Mm.
Misali za gansu suna cika alkawali, suna da amana, ba su ƙarya da sauransu da sauransu.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Suna da tsari wanda za ga cewa duk addinin musulunci ya ƙarfafa akan wannan.
Na'am. Shine, shine da wannan tsarin.
Yau da a ce musulmi za su yi aiki da koyarwa na addinin musulunci su ɗabbaka shi a cikin rayuwarsu, to shi ne mabuɗin alkhairai da albarkatai na duniya da lahira gare su.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Kuma shi ne kaɗai abin da zai warware dukkan matsalolin da suke fama da shi.
Na'am.
Rashin ɗabbaka addinin musulunci shi ya kai musulmi halin da suke ciki a yau.
Allahu akbar. Na'am.
To kenan in za mu koma kuma kan janibin abin da ya shahi addini,
Mm.
mun ishara kan wannan misali, abubuwan da za su iya su kama addinin mutum aibi, su aibata addinin shi, zamanto addinin shi bai kasance ba karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, addinin shi bai inganta ba.
Mm. Na'am.
Menene?
Allahu akbar.
Akwai hadisi alal misali daga Imam al-Baqir alaihi salam wanda yake cewa la dina liman dana bi ta'ati man asalla.
Na'am. Mhm. Man asallah. Na'am.
Babu addini ga wanda ya addinantu da biyayya ga wanda ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Kenan ba za ka ce ba addinin Allah subhanahu wa ta'ala ne kake yi, alhali kana addinantuwa, kana biyayya ga wanda ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Wala dina liman dana bi firyati batilin ala Allah.
Na'am.
Hakanan kuma babu addini ga wanda ya addinantu da ƙirƙiran ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Subhanallah.
To ya ƙirƙiri wani abu da sunan addini na Allah, yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala kan shi, alhali ba shi ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wala dina liman dana bi juhudi shay'in min ayatillah.
Na'am.
Hakanan babu addini ga wanda ya addinantu da juhudi, ma'ana inkarin wani abu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Kenan a nan wurin dole ya kasance ma'abucin addini ya kasance ya shiga cikin hayyacin shi, san wane ne zai bi,
Mm. Na'am.
wane ne zai so, menene zai riƙa a matsayin addini, sannan ya mu'amalar zai kasance game da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Lazim ne kasance mutum ya kiyaye wannan.
Na'am.
Hakanan muna da hadisi daga Imam Sadiq alayhi salam yana cewa la dina liman dana bi wilayati imamin ja'ir laysa min Allah.
Alayhi salam. Mm. Mm. Allahu akbar.
Babu addini ga wanda ya addinantu da wilayan wani imami wanda yake ja'ir, ja'iri, azzalumi, wanda yake ba daga Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Mm. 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 Mm.
Wannan hadisi yana nuna mana Allah subhanahu wata'ala shi yake zaɓen jagororin shi na addini.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala shi ya zo saukar da wannan addinin, kuma shi ya zaɓan ma wannan addini jagora. Kenan ya kasance mutum ya ji ya bi wani jagora wanda ba daga Allah subhanahu wata'ala yake ba, to kai ɗauka yana kan addini.
Allahu akbar. Na'am.
Musamman za mu ga cewa inda ake biyayya ga shugabanni azzalumai, jagorori azzalumai, ana biyayya gare su ta ido ruhe.
Sosai. Sosai ma kuwa.
Wani lokaci ma ga sunan addini. Wal azbina. To wannan kenan yana da kyau ya kasance an kiyaye.
Na'am.
Hakanan Imam Sadiq alayhi salam a wani wuri yana cewa la dina liman la ahda lahu. Babu addini ga mutumin da baya da alƙawali.
Na'am.
Alƙawali yana da muhimmanci sosan gaske. A sashen wasu hadisai ya ishara kan cewa yana daga cikin alamomin munafunci idan ya kasance mutum bai da alƙawali,
Na'am. Na'am. Bai da alƙawari, in an yi magana sai
ko kuma bai da amana, ko kuma yana ƙarya. Suna daga cikin alamomin munafunci.
Allahu akbar.
Hakenan abubuwa ne wanda za su iya su kama addinin ka aibi, kuma su kama addinin ka matsala. To uwa uba wani hadisi daga Imam Sadiq alayhi salam shi ma yana cewa wannan hadisan da muka karanta dukansu, na farko ya zo a cikin Usulul Kafi, na biyu ya zo cikin Biharul Anwar, shi ma wanda muka karanta cikin Biharul Anwar ne, wanda za mu karanta yanzu cikin Usulul Kafi ne.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Sadiq alayhi salam yana cewa kullu man lam yuhibba ala din
Na'am. Na'am.
wa lam yubghid ala din fala dina la.
Ba shi da addini. Subhanallah.
Duk wanda bai so ba akan addini, in za ka so mutum ka so shi saboda ma'abocin addini ne. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi saboda shi maƙiyin addini ne.
Saboda maƙiyin addini ne. Na'am.
Ka so abu saboda Allah yana son shi. Ka so abu saboda ya daidai da addinin Allah subhanahu wataala. Ka ƙi abu saboda Allah yana ƙin shi. Ka ƙi abu saboda ya saba ma addinin Allah subhanahu wataala.
Ya saɓa wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan shine addini. Duk wanda bai kasance ba kuma haka, to lallai bai kan addini. Addinin shi na da matsala.
Subhanallah.
Kaga kenan da yawa daga cikin mutane wannan janibin suna da matsala.
Na'am.
Za ga cewa son su wani lokacin wani zai so wani abin da ya yi hannun riga da addinin Allah subhanahu wataala, bai da wani alaƙa da addinin Allah subhanahu wataala, kuma mutum yana son shi kuma har ma yana biyayya gare shi.
Na'am, gaskiya ne.
Kenan lazim ne ya kasance mun fahimci wannan. Duk wani abin da zai iya, musamman janibin tsoron Allah. Shi ma akwai hadisi daga Imam Rida alaihi salam wanda ya zo cikin Kamaluddin. Imam yana cewa la dina liman la wara'a lahu.
Na'am.
Babu addini ga wanda baya da tsoron Allah, bai da tsantseni.
Subhanallah.
Abubuwan da za su taimaka ma musulmi akan addinin shi ya tsaya kyam, ya samu hasken zuciya, kuma ya ƙara fahimtan al'amuran addinin shi, ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Amma ya kasance wannan janibin an raunata shi, to zai kasance kenan mutum yana da matsala cikin addinin shi. Addinin shi ba kammalalle ba ne.
Subhanallah.
To kuma irin abin da yau muke iya gani na rashin iltizamin musulmi ya ja musu musibobi da dama.
Gaskiya ne, akramakallah.
Ɗaya daga cikin manya-manyan musibobin da rashin iltizamin musulmi da musulunci ya ja musu shine za a ga cewa ana iya a jingina mu addinin musulunci wani abin da wani mummunan ɗabi'a ko wani mummunan aiki don a muzanta shi ko kuma don a munana shi a idon duniya, kuma mutane su yadda.
Na'am. Subhanallah. Na'am. Kamar misalin irin su Boko Haram, ta'addanci, Da'ish da sauransu.
Saboda harkan ta'addanci da sauransu. Saboda me? Saboda mutane sai su ce to yana iya yiwuwa saboda musulmi ma ga abin da suke aikatawa. Sannan zai kasance ba wani wanda yake kwaɗayin ya shiga cikin addinin musulunci musulunta saboda wannan tasarrufat ɗin.
Na'am. Haka ne.
Amma idan da a ce musulmi yau sun yi iltizami da addininsu, aka gan shi ya hita fes, babu wani kura a kan shi, to mutane da yawa za su yi sha'awar shiga musulunci. Kuma ba wanda ya isa jingina musulunci abin da zai bata shi ko abin da zai aibata shi a yadda bai da ma jur'an yin wannan.
Na'am.
To shi yasa dole musulmi yana buƙatar mu koma zuwa ga wannan kamar matsayin muƙaddima ne da kuma shinhiɗa ga bayanan da za mu shiga a cikinsu game da abin da ya shafi aƙidodin musulunci Mahanga ta madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. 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 Ta Ahlul Bait alaihi salam. Na'am.
Kenan yana da kyau musulmi ya kasance ya san addinin shi a ilmance, ya yi bincike game da addinin shi,
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
ya haƙƙaƙa game da addinin shi.
Na'am.
Kuma yana da kyau idan ya fahimci haka, ya fahimci gaskiya, ya zamanto ya samu ya tsaya kyam kan koyarwa na addinin musuluncin shi.
Mm.
Kan mutum ya tsaya kawai janibin aƙida, ko da aƙidanka yana da kyawu, kana kan ingantaccen aƙida, amma janibin aikinka da shari'a yana da rauni, to addinin kana da matsala.
Na'am. Mm. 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 Ba shi da kyau. Mm. Mm. Subhanallah.
Balantana ya kasance aƙidan naka ma baya da kyau.
Mm.
Misali ba kan ingantaccen aƙida kake ba, to idan ya kasance kuma aikinka bai yi kyau ba, to ko da aikinka ya yi kyau inda ba kan aƙida ingantacce kake ba, kana da matsala.
Na'am. Mm. Aƙida kake ingantacciya, na'am. Akwai matsala. Mm.
Balantana ma aikinka bai kyau ba.
Na'am.
Kenan abin da muke kira zuwa ga musulmi gaba ɗaya kan cewa su shiga cikin wannan addini, dama suna ciki, su ƙara karatu da kuma bincike game da wannan addinin musulunci domin ƙarfafa aƙidansu da kuma tabbata a kan shi, domin kuma yi masa difa'i, domin kuma ya haɗa shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma yana da kyau ya kasance sun yi iltizami da koyarwa na addini, domin wannan shine zai ba su mahuta, shine zai gadar musu da dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya alkawali duniya da lahira akan wanda ya iltizami da musulunci.
Mm. Mhm. Allahu akbar.
Amma in ya kasance ana irin wannan tahiyya da ake ciki na sako-sako da al'amuran addini, kuma ba a bashi, amma ana ganin cewa ba abin yi ba ne, musamman wannan zamanin da muke ciki.
Mm. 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 Mm.
Galiban yanzu addinin musulunci ya kasance wani abin tsoro.
Mm.
In aka gama mutum da yake ƙoƙarin iltizami da addinin musulunci, za ga cewa ana ga kai wani yana da zaƙewa.
Mm. Eh, sosai ma kuwa.
Amma ana mamakin mutum da zai ce ba da ranshi saboda addinin musulunci.
Mm. Haka ne sosai.
Ana ganin kan me zai je ba da ranshi.
Mm.
Kawai tawajjuhin mutane, tunaninsu gaba ɗaya da hankalinsu ya koma kan al'amuran maddiyat kawai, al'amarin duniya.
Sosai a al'amarin duniya, na'am.
Yaya zai samu ya ci, ya zai samu ya rayu ta kowace hanya ce ma.
Mm. Me zai zo ya koma. Mm. Mm.
Bai damu da misali wannan hanya ɗin Allah ta'ala ya halatta, Allah ta'ala ya haramta, bai damu ba.
Subhanallah.
Ta kowane hali ana neman duniyan ido ruhe.
Ana cikin ruɗu malam.
To duniyan da lahiran duka suna samuwa ne ta ina?
Mm. Mm. Mm.
Ta hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai.
Allah ta'ala shi ne yake da komi, taskan dukkanin al'amura suna hannun Allah.
Mm. Gaskiya ne akramakallah.
Allah subhanahu wa ta'ala shi taskan alkhairai na duniya da lahira suna wurin shi.
Na'am akramakallah.
Kenan bin shi shine zai samar da duk wannan abubuwan.
Mm. Mm.
Saba masa ba abin da zai ƙara illa hushin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Na'am.
Shine abubuwan da ake gani na abin nan azaba kala kala. Allah subhanahu wa ta'ala na kama mutane da laifukansu, cututtuka wanda ba a sani ba ana jarraba mutane da su, tsadar rayuwa, musibu daban-daban sakamakon an kauce ma Allah subhanahu wa ta'ala tun nan duniya kenan kamin a je lahira.
Mm. Mm. Sosai. Musifu daban-daban. Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm. Mm.
To shi sa yana da kyau ya kasance musulmi sun koma cikin hayyacinsu kuma sun koma ma addininsu, sun iltizami da addininsu.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan wani abin da zan so in ishara akan shi game da abin da ya shahi wannan tattauna insha Allah da za mu ci gaba da yi game da abin da ya shahi aƙidun addinin musulunci.
Mm. Na'am. Mm.
Game da sha'anin aƙida, don aƙida da kake son kai bincike a kanta, to yana buƙatar ya kasance ka yi mata adalci aƙalla.
Mm. Mm. Mm.
Ka yi bincike kan aƙida a cikin littafan ma'abutan aƙida ta hanyar malaman waɗannan ma'abutan aƙida.
Mm. Na'am. Mm.
Kar ka saurari abin da wasu suke gayawa kan wasu, musamman idan sun kasance maƙiyansu ne.
Mm. Mm.
Alal misali, waɗanda ake kira Shi'a, mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, wasu suna tuhuman su ko da bata ko da hita cikin musulunci ko abin da ya kama da haka.
Mm. Na'am. Isna ashiriya. Na'am. Mm. Mm. Cikin musulunci, eh, na'am, na'am.
Amma ta wace hanya?
Mm.
Suna tuhuman su ne ta hanyar sun karanta abin da makiyansu suka gaya a kansu.
Mm.
Su yi ƙoƙari su karanta menene su kan kansu suka gaya.
Mm.
Misali, kana son ka fahimci 'yan Shi'a menene aƙidansu, to yana buƙatan ka ji daga malaman Shi'a.
Mm. Mm.
Yana buƙatan ka karanta daga littattafan Shi'a, ba ka ji daga maƙiyan Shi'a ba, ko ka karanta daga littattafan da aka wallafa don a ɓata Shi'a.
Mm. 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 Akramakallah, ana hana su sauraron su ne, a ce kada ku saurare su, kada ku ji bayanan su, kada ku mu'amala da su. To kaga duk an riga an kore wa mutane waɗannan, dole ba za su fahimci mutane ba.
To kaga kenan kan wani asasi za ka kasance wani ya hana ka sauraron wani?
Mm. Mm.
Ta ina kake da natsuwa kan cewa abin da kake a kai shine gaskiya? Akalla ka saurare shi, wani ba kana da hankali ba?
Sosai, gaskiya ne.
Kana da hankali kuma kana fahimta. In maganan shi yana kama hankali, kana fahimta.
Sosai.
Kuma in dalili kake buƙata, ka bukace shi dalili cikin Kur'ani ko sunna da ta inganta, zai baka. Amma kakka yadda wani ya hana ka.
Gaskiya ne.
Ya zamanto tana yawa nan ne, ba shakka ma nan ne shiryanka yake. Amma zai zamanto ka biye masa. Wanda kuma muna ganin irin wannan kange wanda ake musu, in kan sha'anin duniya ne ba su aiki da shi.
Ba su aiki da shi, bijirewa suke.
Yanzu misali in mutum ya san cewa in ya tai wurin wasu mutane yana samun dukiya, yana samun kuɗi. In wani ya ce mai kai ya je, Ba zai tai kawai.
ba zai yiwu ba.
Amma kan harkan addini zai iya ruhe idon shi misali kawai shikenan, ba tare da ma ya bincike ba ko ya yi tunani kan me ake gaya masa. A an ce wannan batattu ne, shikenan ce ayi haka ne kawai, bai bukatan ma ya saurare su. Amma ka saurare su akalla. In mutum ma'abucin hankali ne, yana bukatan ya saurara kowa, musamman a lokacin da ake ma wani hujumi. Ba adalci ba ne ya kasance kawai ka saurara wanda yake hujumi a kan shi, ba ka saurare shi ba.
Ya kamata ka saurari ko ina ne, sai ka tankaɗe, ka rairaye, sai ka fitar da natija.
Ya kamata ya zamanto Sai ka yadda natija. To wannan shine ake samun matsala mai wannan janibin, zamanto ba ma shi'anci adalci wannan janibin. Kuma muna kiran musulmi zuwa ga su fahimci wannan, kuma ya kasance ba kawai ga 'yan shi'a ba, su kan kansu 'yan shi'a abin da suke yi kenan. 'Yan shi'a suna karanta littattafan sunna, kuma suna jin malaman sunna. In ka je a maktabobin malaman shi'a za ga littattafan sunna birjik.
Da yawa, eh.
Saboda haka akwai 'yanci na tunani akalla da kuma 'yanci na sauraron komi. Misali, allazina yastami'una alqawl Ahsana.
fayattabi'una ahsana.
Kenan kasance akalla akwai wannan mustawa din ya zamanto ka saurari mutane. In abin mutum ya gaya maganan da zai ke kan gaskiya, to shikenan. Dama abin da ake nema kenan, abin da ake buƙata kenan. To wannan kenan. Sai kuma janibin abin da ya shahi aqida, wanda muke son bayani akan shi, usuluddin. Mun ce mun yi dan ishara kan cewa su wannan usuluddin akwai usul guda uku: tauhidi da nubuwa da kuma ma'ad. Wannan guda uku, duk wanda yake itikadi da su musulmi ne. Baka da yancin ka hidda shi daga cikin musulunci, ka ce shi ba musulmi ba ne. Yana da duk abin da musulmi suke da shi. Lazim ne a kiyaye jininsa. Lazim ne a kiyaye mutuncin shi. Lazim ne kuma a kiyaye dukiyar shi. Sannan yana da duk abin da musulmi suke da na ana iya aure da shi. In ya mutu za a iya gaje shi, da abin da ya kama da wannan.
Na'am, akramakallah.
Akwai kuma abin da muke kira usulul mazhab, wanda mun yi ishara akan shi kan cewa misali ɓangaren adalci da kuma Imama.
Na'am. Ɓangaren aqida. Imama.
Imama.
Na'am.
Wannan a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, in har ya kasance kana buƙatan ka tabbata a cikin wannan mazhabin, dole ka yi itikadi da wannan. Dole ka yi itikadi da tauhidi da adalci da annabci da imamanci da makoma. Wannan guda biyar, usul guda biyar, usuluddin guda biyar, in kai imani da su, to kana kai musulmi ne kuma kai dan shi'a ne imamiya isna shari'a. Amma in ya kasance baka yadda da imamanci ba misali, to ka hita cikin shi'a, amma baka hita cikin musulunci ba. In ka ce misali baka yadda da adalci ba a cikin usuluddin misali, ka hita daga cikin shi'anci, amma baka hita daga cikin addinin musulunci ba.
Na'am na'am.
Kenan wannan yana da kyau ya zamanto an tantance tsakanin abin da yake usuluddin da kuma usulul mazhab.
Da kuma usulul mazhab.
Amma kamar da muka ishara kan cewa su kan kansu waɗanda suka sa wasu usul daga cikin usuluddin ya zama usul ɗin mazhab ɗinsu, ba sun sa su ba ne haka nan kawai. Suna da dalilai akan wannan. Kuma sun yi bayanan dalilansu a cikin littafansu wanda insha Allah cikin darussa ko kuma ce bayanai wanda za su zo nan gaba za mu yi bayani a kansu. Kuma Za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar kan cewa misali aƙidu wanda Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke a kai su ne aƙidun da Ahlul Bait alaihi wassalam suke a kai, kuma daga Ahlul Bait suka ansa. Wasu suna ƙoƙarin su raba tsakanin 'yan Shi'a da Ahlul Bait.
Da Ahlul Bait, na'am.
Za mu isbatin bayan da za ka yi ka raba tsakanin Shi'a Duk abin da Shi'a suke itikadi da shi daga Ahlul Bait ne.
da Ahlul Bait, na'am.
Shi'anci ginin Ahlul Bait ne.
Na'am. To akramakallah, da yake ana nuna mana lokaci na ƙara tafiya, dan takaitaccen hutu yayi, za mu je domin mu a ɗan sarara, ɗan sha ruwa.
Insha Allah.
To masu kallon mu, insha Allah za mu a nan ne muka zo shi wannan ƙarshen zango na shi wannan shiri, kuma za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ba ku dama domin ku kira ko ku ba da gudunmawarku a cikin abin da ya shafi shirin ko maganganun da suka shige muku duhu ga malam. Insha Allah za mu koma gare shi. Ku biyo mu insha Allah a cikin shirin.
Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Da farko zan fara da sarkin da bashi da kishiya, sarkin da ya yi dare da rana ya yi miyahun jariya. Shi ya yi al'arshi da kursiyu can a samaniya. Shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi. Ƙara dubin tsira ga Annabi Muhammad Ahmadi. Da alayen manzo kamar Ali Zainul Abidin. Da matayen manzo ummahatuna ban bare su ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Da sauran manzanni na Allah da dukkan auliya. Na gaishe da duk shekunan tara'iku sufiya, waɗanda haskensu shi ya mamaye duka duniya. Da sauran malamai magadan Muhammad Mujtaba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Kafin in ci gaba cikin wannan ƙasidar maulidi, sai na yi jinjina ga Imam Khomeini mujahidi, da gwarzo mumini Shehu Usmanu Mujaddidi, da wanda ya gaje su imamin Zakzaky shugaba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Roƙon Allah nake ƙasidar nan da zan rera ta kai gaban manzon da sai an bi tagunsa za a tarar da kai, wanda ka aiko shi ya yaƙi kafirai da munafikai, wanda ka bai izzar da baka bai waninsa kamar ta ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba ɗahi.
Ya Allah ƙaran basira ka yarda na wallafa